Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mahanur na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Wandon ya ɗauka ya saka tare da zura jallabiyar shi ya bar mata ɗakin don ya fahimci haukata shi take son yi. Ga yadda yake ganin ta naked, babu abin da zai hana shi bai far mata ba. Kicin ya nufa har zai fara ba da odar abin da za a girka mishi, don ya san Harun zai iya zuwa da wuri. Sai ya koma don ya san ba ƙaramin aikinta ba ne fitowa tsirara. Allah sarki, tana can ta gaji har ta fara barci. Rufe ta yi tare da gyara mata kwanciya, sannan ya wuce ɗaya ɗakin ya kwanta. Washe gari da safe ya riga ta tashi, har ya gama zai fita sai ya tuna babu kaya a jikinta, don haka ya dawo ya saka mata kaya tana barci. Sannan ya tashe ta ta yi wanka ta karya kafin ya sa ta ta yi sallah. Tana idarwa ta fara barci, sannan ya fita ya bar ta. Ƙarfe 12 za ta sha na rana. Ƙarfe 12 za ta sha na rana, tun 12 saura ya dawo ya bata, sannan ya koma gurin aikin shi. Hakan ya ba shi damar kulawa da ita, kuma sosai yake haƙuri da ƙiriniyarta domin wallahi ba ta jin magana. Ga ɓarna kamar ɓera, sau uku tana fasa mishi center table. Na farko wai ta hau za ta zauna, tana cikin zama kawai ta ga ya canza channel ɗin TV da ke tana kallon Dora in Magic Land ne, kawai ta fasa ihu tare da tashi tsaye ta daka tsalle. Ba don yana gurin ba da sai ta raunani. Ya ɗauke ta ai kuwa ta shiga yakushinsa tare da kai mishi duka. Abin ya yi masifar ɓata mishi rai, don haka yana sauke ta ya dalla mata mari sai da ta ɗauke wuta. A tsorace ta kalle shi, "Uncle, duka na, amman abina?" Yadda ta yi magana shi kanshi sai da idanun shi ya cika da ƙwalla. Wato abin da ya fahimta, duk da manta komai iyayenta suna maƙale a ranta. Rungumo ta ya yi ta fashe da kuka. Rungume ta yi ta ƙanƙame shi tana goge fuskarta a jikin shi. Ɗaukar ta yayi ya kai ta ɗaki, da haka kawai ya ji kamar zai yi baki. Kamar zai yi baki, yana saka ta a ɗaki ya bata maganin barcinta. Ko minti 5 bai yi da ita ba ya ji muryar Nazir. Rufe ƙofar ɗakin ya yi sannan ya fito, kallon juna suka yi sannan ya koma ya shiga tattara broken glass ɗin falon. Ya kai waje sannan ya dawo yana jin shirmen Nazir. Da ya gaji ya kwanta tare da ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya ya ce mishi, "Idan ka gama shirmanka, ina za ka iya rufe min ƙofar gidan?" Haka na biyu ma ta fasa wai za ta yi wasan sauka da hawa. Shi ma faɗowa ta yi daga center table ɗin. Na uku ne ta yi a gaban Harun. Bai san tana gidan ba. Lokacin da ya ji ƙarar fashewar abu a falon sama ne ya zo ya duba ya ga wata cutie face. Kamar ya zura da gudu amma ya tsaya tare da kallonta, ita ma kallon tsoro ta mishi. Sannan ta gudu ɗakinta. Shiru ya yi tare da cewa a ran shi, yaushe ta zo? Da haka da Mahir ya dawo bai san abin da ya faru ba sai da ta ce mishi, "Uncle, wani ya zo." Shiru ya yi tare da kallonta kamar yana son tuna wani abu. Kafin ya shiga ɗakin shi na aiki ya ga ai Harun ne, bai kuma bi ta kanta ba domin shiri ya yi a kanta a cikin gidan. Yau Asabar, wanda ya daidai da cikar su wata ɗaya da dawowa. Ta tashi da ciwon mara, haka ta yi ta birgima, gashi Harun ya tafi Kwara, tun daga ɗakinta take fama har ta fito falo. Shi kuma yana can room, yana can ɗakin motsa jiki, haka ta yaryaɗa mishi jini duk daga falon farko har na sama har falon ƙasa, kuma ta ƙi zama guri guda. Sai kuka take tana neman uncle. Yana cikin ɗaki yana faman ɗaga ƙarfe. Jin sautin muryar ta ya sa shi fitowa, yana zuwa ya ganta zaune. Ji ya zuciyar shi kamar za ta faɗo ƙasa. Domin gabaki ɗaya ba ta da kaya, shi mace kawai. Kamar ya fashe da kuka yadda ta ɓata ko'ina, haka ya riƙo ta suka nufi banɗakin falon ƙasa, ya cika da ruwa ya tura ta ciki. Sannan ya koma kicin ya nufi laundry ya ɗauko bokitin mopping. Ya ciko da ruwa, zunzurutun tashin zuciya haka ya zuba Hypo, Clean da Izal da Dettol. Sannan ya zo ya fara goge falon, yana yi yana yatsuna fuska yana jin da yau Nur da hankalinta sai ta sha faɗa don ya tsani ƙazanta. Haka ya gama goge gidan tas sannan ya ɗauko turarukan wuta duk ya saka. Ya ɗauko room freshener ya fesa sannan ya je ya yi wanka don ji yake kamar ya yi yawo cikin jinin. Kamar ya yi yawo a cikin shi, sannan ya nufi banɗakin ya yi mata wanka tare da nuna mata yadda za ta yi tsarki. Yana gamawa ɗauke ta suka nufi ɗakinta ya ajiye ta sannan ya fito, ya rasa me zai mata, kawai ya koma ɗakin shi domin ba ta da pad. Wata riga ya sa mata tare da cewa yana zuwa, da sauri ya fita. Ganin ya fita ai kuwa ta fito daga gidan inda ya ajiye ta ta fara ɓarna. Tana zuwa kicin ta kunna gas tare da cika ruwa a tukunyar non-stick.
Ta fara ƙoƙarin ɗaurawa a kan gas sai ga Shiba tana sallama. Sakin tukunyar ta yi a kan ƙafarta don tun da ya zo gidan ba ta taɓa ganin mace ta shigo ba. Da gudu ta bangaje Shiba ta haura sama tana leƙo ta. Ita kanta Shiba tsoro ya kama ta balle Nur. A kan lokaci ya dawo, sam bai jima ba ya shigo gidan ya yi turus. Waye ya ce ki zo baki sanar min ba? Ya faɗa fuskar shi a tamke. Da gudu Nur ta sako tare da ɓuya a bayan shi yana sauke ajiyar zuciya. Sai lokacin ya fara jin ƙamshin gas. A 70 ya shige kicin ya ga ɓarnar da ta yi. Ya ga ɓarnar da ta yi tare da rufe gas ɗin ya fito ya riƙe kunnenta, ihu take tare da yarfe hannunta. Miƙawa Shiba pad ɗin ya sannan ya ce mata wuce ki saka mata. Babu musu ta wuce. Suna shiga ɗakin ta ga Nur na mata wani irin kallo. Da gudu ta sako abinta ta gaya mishi, da kanshi ya raka ta. Yana shiga ɗakin ya ga zanin gadon duk sun ɓaci. Kamar ya yi ta zindima ihu haka yake ji, da ƙyar ya samu ƙanwar shi ta gyara ɗakin. Tana gamawa Nur na ɓatawa. Cikin jin haushi ta ce wallahi ba zan zauna ba. Guduwa gida zan yi. Ku ci gaba da ƙazantar ku. Haushi ya kama shi sosai domin yana ji yana gani ta ɓata ko'ina. Dan Allah ya so ya sayo pad ɗin ma. Mai fanta ne da bai san yadda zai yi da Nur ba. Kafin Shiba ta bar gidan sai da ta sha kashedi sosai tare da jan kunne. Ai kuwa tana komawa gida ta ja bakinta ta yi shiru. Ta same su suna jiran zuwan azumi nan da wata 5 masu kyau. Nazir yana yawan zuwa gidan Mahir tare da saka idanun shi akan Mahir. Abin da ta kai har Mahir ya haɗa shi da mahaifin shi ya ja mishi kunne baya son hayaniya amma ya ƙi. Kamar ya san Mahir yana ɓoye mishi wani abun, shi kuma ya nace sai ya nema. Baby Queen kuwa suna gama service ta uzurawa Dad ya shirya har da Mommy suka nufi Annaba. Garinsu da ke ƙasar Algeria, duk da sun isa da dare bai hana ta ganin yadda garin ya haɗu ba. A wani hotel suka kwana, washe gari suka nufi garinsu, yana cikin garuruwa masu ɗimbin tarihi. Da haka ta ɗauki haka a matsayin destination place. Haka ta yi ta ɗaukar shi a hotuna. Ba laifi familin babanta suna da ƙarfin iko a garin, kuma suna riƙe da madafan iko domin su ne suke ruling garin baki ɗaya. Haka ya saka mata wani irin izza domin matsayin mahaifinta ne kawun shi ya riƙe mishi. Da ke yana zuwa suka ce ba zai koma ba, don haka suka ba shi damar ya riƙe garin. Kar ku ga yadda kan Taslim ya wani irin ƙato tare da jin ita wata ce. Mom duniya sabuwa, amma da ke Dad mai wayo ne ya ƙi amsar mulki. Ya ce sai ya dawo zai amsa. Haka suka yi ta yawo a garin har na tsawon wata 3 sannan suka fara tattara nasu za su dawo Naija. A nan ne ta ji a ranta ta je ta ga familin Nur. Lokacin da aka kai ta Biskira har cikin gidan kakannin Nur sai da ta ji kamar zuciyarta za ta buga. Me yasa komai na Nur sai an nuna mata fifiko a kanta? Ƙanin baban Nur mai suna Dr. Hisham Abdallah shi ne ministan lafiya na ƙasar Algeria, ɗaya ƙanin shi Dr. Nahid Abdullahi shi ne matsayin gwamnan Biskira. Ga wasu manya-manyan muƙamai da suke riƙe da shi. Bata kuma ruɗewa ba sai da aka gaya mata ai maman Nur family ne. Sau uku ta shiga banɗaki zunzurutun cikinta ya tsirga kamar ranta zai fita. Lokacin da ta gama fahimtar ita ce ta zo duniya a zero za ta koma a empty. Bata yi ƙasa a gwiwa ba ta gaya musu ai Nur ta rasu. Sun yi kuka sosai domin a ranar aka fara zaman makokin Nur. Kakan Nur wacce suke kiranta Ummul Banun ta ce ita bata yarda Nur ta rasu ba. Tana ji dai ba ta da lafiya. Haka dai suka bar garin kwanansu ɗaya amma ba ƙaramin 19 na arziki aka musu ba. Domin sun san gaba ma da gabanta. Duk sai ran Taslim ya fara ɓaci, abin da bai kai faɗa ba sai faɗa da kuka. Ita me yasa aka haife ta a ƙaramin family? Domin ƙaramin mai digiri ɗaya shine matashi ɗan shekara 21, daga masu digiri biyu sai masu uku. Kuka take tare da jin tsanar familinta. A cikin wannan yanayin suka dawo Annaba suka haɗa kayansu suka dawo Naija. Tare da burin dole ta nemo mijin da za ta burge kowa domin a yanzu babu wanda ya sha gabanta, shine target ɗinta na gaba. Yau ma Shiba ta zo gurin Nur da ƙaton teddy bear sai kwalin chocolate, ai kuwa suka zauna a falo suka fara sha. Suna gamawa suka shiga kicin. Akwai shiga ɓarna wai ana girki. Fulawa da kayan miya sai da ya ci uwar shi domin pancake suka watsa a kicin ɗin. Haka suka gama aka fito falo aka kuma baje suna kallo ana cin pancake, kafin ka ce kwabo an lalata falon an sauya mishi halittar launuka. Jin ana alamun ruwan sama ya sa Nur fita da mugun gudu ta faɗa wasa da ruwa.
Nan tana wanka tare da wasa da ruwa, ita kan Shiba gyara ko ina ta yi domin ta san idan yayansu ya dawo za ta sha faɗa kuma idan yayansu ya dawo za ta sha faɗa. Kuma sakin yarinyar nan na da nutsuwa, haka ta gyara ko ina tsaf. Sannan ta fito bata ganta ba, ashe ta zaga can bakin swimming pool tana wanka a can har Mahir ya dawo. Kallon ko ina ya alamar an ci uban gidan sosai. Yadda ya balbale shi ba da faɗa daidai shigowar Nur gidan za ta ja ta su je su yi wanka. Ta ga ya saka shi ba a gaba da faɗa, kuka ta saka mishi tare da ture hannun shi. Uncle, daina faɗa, ta ture shi tana kuka. Mutuwar tsaye sakamakon jiƙewar da ta yi daga sama har ƙasa. Kayan jikinta ya lafiya jikinta gashi wani irin yanayi. Komai na jikinta sai da ya fito, kallon ƙasa ya yi. Yadda dukka baki ɗaya ta jiƙe ta yi jaƙwab. Ɗauko lema ya miƙa wa Shiba, kar na kuma ganin ki cikin gidan nan. Yaya, ka bar ni mu hira da Anty Nur don Allah, ba zan kuma ba. Zan zo da abincin mu ma. Ni za ki janyo wa fitina Ummi ta san ina ajiye da 'yar mutane? Maza ki tattara kar na kuma ganin ki. Ni wallahi zan kuma dawowa. Ta faɗa ƙasa-ƙasa tana fita ya yi ciki da Nur. Yarinyar nan tana son haukata shi, dubi yadda komai nata ya fito. Make ta yi tare da kai ta ɗaki ya sa ta dole ta cire kayanta ya haɗa mata ruwan zafi. Ta yi wanka tare da haɗa mata ruwan zafin da za ta sha. Saboda kar mura ya kama ta, tana fitowa ya bata kaya ta saka ya miƙa mata kayanta. Ita nan fushi take da shi har da wani ɓata rai tare da juya mishi baya. Tana gama shiryawa ta fito tare da ɗaukar chocolate ɗinta ta fara ci. Wasa-wasa sai da ta cinye kusan rabi. Yana fitowa ya samu ta cinye, bige mata baki ya tare da cewa, "Chocolate girl kawai." Uncle zaro idanu ya waje tare da riƙe bakin shi, wato ta san ta zage ka. Ita ma make mata baki yayi. Ya ba ta magani ta sha bayan ya ba ta abincin da ya zo da shi. Fir ta ƙi ci saboda sun ci pancake. Aisar, ina jin kamar Nur tana raye domin ban ji ta mutu ba. Wancan bad guy ɗin ya ƙi bani damar mu yi magana. Ban san meye project ɗin shi na gaba ba. Gyara zama Aisar Haladu ya yi tare da ɗaukar kwalbar ruwa tare da sha yana kallon manaja. Kuma ka san mahaifiyar shi tana daga cikin manyan alƙalan ƙasar nan. Don haka ba za mu taɓa lokaci guda ba, dole sai mun san me yake nufi da shirin da ya yi. Me yasa ya shiru? Shirin ya yi yawa, me yasa ba zai yi magana ba? To mu za mu yi analysis wani abu da zai saka dole ya yi magana. In ji manaja, kar ku fara takalo shi. Na san waye Mahir. Idan har ka takalo shi matuƙar ya fashe mu ne a ruwa. Don haka ku bari akwai lokutan da za mu taɓo shi kuma zai yi magana. Ya kake yin abu kamar kana jin tsoron shi ne? In ji Aisar Haladu. Ba tsoron shi nake ba, ni ma umarni ake bani. Idan na saɓa zan iya samun matsala. Shiru duk suka yi tare da miƙewa sannan suka bar gidan. Ya jima yana kallon yadda zai karya Mahir amma har yanzu bai samu damar ba. Amma insha Allah next target ɗin shi sai ya ƙure shi. Sai ya ji tsoron fitowa media ya kare kanshi. Sai ya mishi abin da ba zai taɓa mantawa ba. Don haka ya ajiye abin a ran shi tare da ci gaba da abin da yake gaban shi. Tsaye yake yana gabatar da project ɗin da yake buƙata, tana shigowa ta ƙurawa abin ido. Ta yi kamar tana son tuna wani abu. Kawai me zai faru? Kawai ta juye mishi ruwan hannunta a saman project ɗin. Dama kan shi ya gama kuncewa, tana zuwa ta kuma watsa mishi ruwa a kai. Cikin wani irin yanayi ya kalle ta ya rasa yadda zai yi da ita, don haka yana juyawa ya finciko ta ya waje da ita tare da rufe ta a ɗaki. Ya zo ya ɗaga takardar yana kaɗewa kamar ya tsalla ihu. Yana shan iska ya duba, abin mamaki sai ga abin da yake buƙata da project ɗin ya fito yadda yake buƙata. Kallon ƙofar da take bugawa ya cikin nutsuwa, murmushi ya tare da buɗe ƙofar. Ya ga ta yi tsuru-tsuru cikin tsoro kar ya buge ta. Riƙo hannunta ya yi tare da rungumo ta jikin shi yana jan kumatunta tare da cewa, ke ƙaddara ta ce, ke ce sanan ƙaddara ta, ke ce abin da na jima ina nema Nur, don Allah kar ki juya min baya, kar ki guje ni. Na shirya miki rayuwa domin ki da ni. Nur, ina son na baki mamaki a rayuwarki. Ƙura mishi ido ta yi tare da kallon yadda bakin shi yake moi-moi. Jan kumatunta ita ma ta ja nashi, wannan abin ya bata dariya. Ganin yadda take goga hancin shi akan goshinta tana dariya. A nan suka lalace ya biye mata suka yi ta shirme.
A cikin watannin da suka yi ba ƙaramin wahala ya sha da Nur ba, domin tsakaninta da Allah take wajiga shi. Ga shi matuƙar ta gama period ɗinta to wallahi sai ya bata maganin barci, domin wata irin fitinanniya take zama. Har sai da ya kai ta ta ga likita, a nan yake gaya mishi sabida ba ta da hankali ne. Bai zama dole ta sarrafa kanta ba sai yadda zuciyarta ta yi da ita. Sosai yake tausaya mata. A hankali yake aikin shi tare da taimakawar Usman Kamfut. Yana ba shi taimako sosai domin yana kan aiki a kan manaja da Aisar Haladu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.